Ne.
Bari in baki.
Bello fa?
Wa ke neman sa?
Ni ce.
Ke kike neman Bello?
Kai, me ya haɗa Bello da wannan?
Kawai ya dace ki shi ki.
Wani yana nan kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Yar matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raka faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan wanda ya tsaya miki. Wai ce wace irin ya kike?
Kowa na hada-hada.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai. Salamu alaikum. Sai a rasa ina ma kike daga ciki. Ba ki shiga ɗakin yanki, ki shiga ɗaki ki kwanta kawai ki ta bacci, ba ki da damuwa. Ka dawo, wai ba za a iya fitowa ba, sai dai ka shigo da faɗa, a ce ai faɗa ka fiye yi. Salamu alaikum.
Fito.
Alaikum salam. Malam, lafiya kuwa?
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar buri. Tsaftar buri mana, dubi dai kin wanke tsakar gida amma can wai kin bar yayin. Ba ƙarasa wasu abubuwan ba, tayil ne fa a gurin. Kwanaki ba haka Jimma ta zo ba, suka faɗi a gurin ita da 'yar. Duk kuma rashin sharan ne, haba dan Allah, ya kama dan Allah ki ringa kula.
Haba malam, haba malam, na fito fa na yi iya aikin da zan yi. Ga Aisha nan tana nan tana zaune ba abin da take taimaka min da shi malam. Amma ka da sai ka dinga hawan kaina da faɗa. Ai ina ƙoƙari malam. Ka kalla aikin da na yi fa malam, haba.
Yanzu Aisha ce ita ce da haƙu, ke fa ke ce matata, ke ce za ki nemi aljanna. Ita kuma mai ina ruwanta, ita ma ba nata gidan mijin za ta je ta nemi aljanna ba. Kullum sai an magana ki ce Aisha, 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 ita ce kawai ta tsaya miki a rai. Yanzu da mahaifiyarta na da rai ko kuma tana nan, ai ba ta ji daɗi ba. Haka ake rayuwa.
Haba malam, yanzu ko aure Aisha ta yi in ba tana taya ni tana gani ba, ina yi tana taya ni ba, ko aure ta yi malam, a ina za ta je ta yi a gidan mijinta? Eh malam, ko ni ne zan bi ta gidan mijinta in taya ta aiki. Eh malam, ka dai duba dai, ya kamata ka dinga sa baki Aisha ta dinga taya ni irin aikace aikace, ba ma sai da ta yi abinci ba ni zan girka. Haba malam.
Alhamdulillah, ai dole ɗin ke ce a haƙu da ki. Saboda ke ce na auro ki, ke ce aka kawo ki dan ki nemi aljanna, yana fa nan ƙarƙashin ƙafar tawa fa. Sai ki dinga dakata wata, ita ma ta auren shine ta je ta nema a can gidan nata mijin. Ke kuma a nan naki gidan mijin kike neman naki. Haba dan Allah DJ, ya kama dan Allah ki ringa kula DJ. Kai.
Haba malam, ni dai sai dai ka yi haƙuri, na yi iya abin da na ga zan iya in yi malam. A duba gidan, na yi shara, na yi har cikin gidan na wanke. Malam dan ka yi haƙuri. Ni dai na yi iya abin da zan iya in yi malam. Ina
To ai ne mata faɗan haka, in ta je za ta yi a nata gidan mijin, saboda ta ga ke ma gashi kina yi, to kuma ta ga baki ya za a yi ta a nata gidan mijin. Da na gaba fa akan ga zurfin ruwa saboda Allah.
To malam, Allah dai ya baka haƙuri. Ni dai na yi iya abin da zan iya in yi malam.
To, ni fa na fito.
Za ki fita kuma?
Ni fa zan fita.
Haba Aisha, ina za ki je?
Kasuwanci mana.
Kasuwanci kuma?
Kasuwanci wanda na saba yi shi zan tafi.
Haba Aisha, haba Aisha. Kasuwanci ana zaune kalau Aisha. Bara ki dinga haɗa wannan lamarin ki ɗin da tsoron Allah ba Aisha. Kina za ki fita? To ina za ki je?
Zafi ya dame ni. Ni
Ba mata aure ba, ni ba mata kulle ba, an zo an kulle ni a cikin gida, an ajiye ni, na rasa yadda zan yi. Ai sai wani ciwon ya kama ni. Dole in fita kasuwanci in je in dawo.
Haba Aisha, ki dinga dai ji tsoron Allah a wannan lamarin ki. Ke fa mace ce, ba kya tunanin gobe ke ma za ki yi aure? Aisha.
Wallahi zafi ya dame ni. Na rasa yadda zan yi.
Zafi.
I wallahi zan wuce. Miki kaya.
Aisha, ki yi haƙuri, ba dai tsallake min kaya za ki yi ba. Ki koma. Aisha, ke fa mace ce. Ki dinga wa kanki faɗa fa Aisha. Haba Aisha, ki dinga haɗa lamarin ki ɗin da tsoron Allah.
Bari ki gani. Yana kore min. Ina zan iya wannan zama?
Ha! Aisha, to Allah ya kiyaye.
A mafarki na.
Ah, ah, DJ? Kai, kai. Wai ke kullum cikin tunani DJ, lafiya kike ta wannan dogon tunanin?
Malam, wai fitowa kai?
Eh.
Kai baka lura ba gidan nan Aisha bata kwana a gida ba, abin ba zai dame ni ba. Dan ko kana tunanin ko dan ba ni na haife ta ba ne kana gani ko bata nan ba zan wannan ba zai dame ni ba. Haba malam, ka dinga duba abu lamarin nan dai malam. Haba, Aisha ta fita tun jiya, tun jiya yarinya bata zo gida ba, kana tunanin hankali na ya kwanta? Ko dan ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Iko, haba DJ. To ai da ni na san da irin wannan matsalar da ni ma na iya bacci, amma saboda na san ba wani matsala bace, kasuwancin ta ta tafi. Ai dalilin wannan kasuwancin shine zaki haɗo na haɗo, ita ma ta haɗo, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ai mata auren. Kin ga ba ma bakki da wahala ke kaɗai ba.
Jarin gawayin nan na malam, in Allah ya saka musu albarka sai ka gani sai mu yi wa Aisha abin da ma baka yi tunani ba, abin da ita Aishan bata yi tunani ba. Amma wannan yawon da take tafiya, yawon ta zubar malam, me za ta tsinana a wannan tafiya? Eh malam, ya kamata ka bi ni kana wa Aisha faɗa akan wannan tafiye-tafiyen da take yi, amma kwata-kwata malam baka yi ma Aisha faɗa, sai dai iya tsiyani. Har yanzu fa malam kai kana ga kaman bana son Aishan nan ne malam. Kuma ya zan zauna da yaro ne malam, ne kan ban masa faɗa ba. Eh malam, ko dan kai kana ga ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake yin haka nan nake ba.
DJ, DJ, dan Allah ki dinga haƙuri. Mace da mota da yaro riƙonsu sai mai haƙuri. Kuma kin ga ke ma kina ciki mace ce. Sai kina haƙuri da ita. Na ga me take yanzu idan aka zo da wannan sana'ar gawayin zaki zo ki mata kayan ɗaki ne? Kin ga ba zai yiwu ba mu bakki da wahala. Saboda Allah fa, amma an ta rarumo, ke ma kika rarumo da ɗan jarin gawayin nan naki, ni ma na rarumo, haka abin yake, sai mu zo mu mata auren nan. To amma sai a tsaya mutum ɗaya, ko so kike ni na zauna ni kaɗai ne mata kayan ɗakin, ke kuma ki zuba ido, ita kuma bata rarumo komai ba. Haba DJ, kai.
Haba malam, haba malam, ya kamata ka taimaka ka dinga yi wa Aisha faɗa. Yanzu gashi ta tafi ta kwana a waje, abin kai bai ma dame ka ba, baka ma nuna ka damu ba. Ni ɗin nan ne dai da na zauna ma iya abin ya dame ni, baka san ma cewa abin ya dame ni ba, sai ka zo kana tambaya wani irin ramaliri naka nan malam. Lamarin kan nan gaskiya malam baya burgewa.
DJ kenan.
Ko dan kai kana ga ba ni na haifi Aisha ba malam.
Da Allah yau ma ki kuma ranta min gawayin, ki saka na 100, in ya so na dawo sai mu cika she lissafi. Ai ƙoƙari a ƙarasa ko wake da shinkafar na ai tun daga wake nan ga shinkafar.
Malam ba kuɗin mai. Malam baka ji ba, babu kuɗin mai.
A mafarki na.
Lemon nan ma dai ta lalace wallahi. Haba. Wallahi ba za ta shawo ba. Kai. Ko irin a samu ɗan kaɗan a sha wannan.
A mafarki na.
Ban sa da kai ba balle in kwashi da kai. Kai.
Gaba ɗaya fiye sakarcin sa wallahi. Yage munafi.
Ni zai kai wa munafunci har ya haɗa da yarinya annabi.
Ni dai ka taɓa.
Na narke ka.
Ni kada ka.
Na ce na narke ka, munafikin banza, munafikin wofi. Kuma wallahi in baka ƙara narkar ka.
Ni dai ka taɓa.
Na ce na narke ka. Na narke ka.
Ya kaci ci na baka na zuba.
Tire. Alkur'an tire.
Ni dai ka taɓa.
Na ce na narka. Na uban me za ka yi? Na narke ka.
Sakare?
Eh? Annafi?
Baka aikata ba ne?
Eh, na ce na aikata, na kuma na narke ka.
Wai! Za mu ci ubanmu yau a gonan nan.
Za mu ci ubanmu dai. Ko kai ka ci ubanka ba? Alkur'an.
To ni zan huce.
To ni ma kuma zan ware, gobe ka kuma munafunci.
Eh, zan huce.
Eh.
Zan huce. A'a.
Na ce gobe ka kuma.
Ni dai ka taɓa.
Eh, na taɓa, na narke ka. Na ce na narke ka. Wallahi na narke ka. Kuma a ware, gobe ma ka kuma munafurci.
In dai ba.
La.
Jama'a, sunana Isiyaka Abubakar Jalingo, ina masoyana, to ga dama ya samu. Ku ziyarci channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV, ku kalli shahararren fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Ina mai olsa, ina mai hawan jini, kai ina mai basir, ina mai ciwon ciki, to wallahi ku kalli Gidan Hada-Hada. Za mu fara kawo muku shi nan ba daɗewa ba a channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Kun ga Gidan Hada-Hada series a Gidan Hada-Hada TV. A sha kallo lafiya, kar ku sake a ba ku labari. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora za a yi muku alama ba tare da kun shiga YouTube ba. Mun gode.